Shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Nuwamba, watan 11 na miladiya 2022. A masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk inda kuka tara, musamman a shafika na fasahar sadarwa, musamman Shura TV a shafin Facebook ko shafin M Aminu Mai Diwani TV a manhaja ta Facebook, ko shafin Faila TV mai Faila da rubutun Arabiya Faiba a shafin Facebook, ko kuma shafin Ruhul Adab TV, ko kuma a Sahibul Faiba TV. Duk wannan manhaji ne na Facebook. A duk inda aka shiga aka fita ana tarawa da mu cikin gwargwadon abin da muka fahimta, cikin abin da muke karantawa dangane da lamarin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka waɗanda suke hawa ta manhaji na YouTube, wanda suke dubawa akan wannan shafi na Awwal D Diwani a manhaji na YouTube kenan, Awwal D Diwani TV, ko wanda suke dubawa a YouTube na Amina A Faira, wato Amina A Faira mai Faira, ko kuma waɗanda suke tarawa a WhatsApp a kan lambar waya 070 36 23 27 21. To lalle mai jin mu ko wanda zai ji mu nan gaba, ko wanda yake kallon mu kai tsaye a yanzu, ko wanda zai kalle mu a nan gaba, iya bakin gwargwadon abin da Allah ya so, muna wannan gari ne, garin Shiyam. Sunan wannan gari kenan da muke gabatar da wannan maulidi a yanzu, sunansa Shiyam. Yana yankin karamar hukumar Madobi ta cikin jihar Kano ta Najeriya. Wato idan ban yi kuskuren wato sanin kusurwar da muka biyo ba, a garin yana ainihin kudu ne da garin Kwankwaso, wanda garin Kwankwaso da jagora wanda yake mashahuri a duniya, sunan ya cika duniya. Saboda haka muna fatan alkhairi ga waɗanda suke kallon mu da wanda muke tare da su a wannan guri. Kuma wannan gari ƙwarai da gaske, da abin da za a yi a godewa Allah kuma a sallama wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi makasudin maulidi, makarantar maulidi abin da take karantarwa, a ji tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ji yanda ya taso, a ji magana haƙurinsa, a ji magana amanarsa, a ji magana tawalu'unsa, a ji magana kyautarsa, a ji siran maganar wato magabatansa da yanda aka haife shi. To annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin wato al'adar manzan Allah, wato ɗabi'arsa wanda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kulawa da waɗanda suka kula da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne ga halittar Allah. Abinda nake son kawo, annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa cewa za su ci garin Misra bayan ya yi wafati. Sai ya ce yana yi wa sahabbai wasiya da garin Misra, saboda garin Misra yana da kima a gurin manzan Allah. Sai gaya wa sahabbansa wannan kima da Misra take da shi a gurinsa, saboda ya ce gari ne waɗanda akwai ‘yan uwantaka tsakaninmu da su, su mutanen Misra, kuma akwai surukuntaka tsakaninmu da mutanen Misra. ‘Yan uwantakar da take da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mutanen Misra, sai ka koma tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, inda yake da matan nan tasa sai da Sara, wadda al'amura suka gabata kamar da muke karantawa cikin tafsirai, a maganar wannan sadaka da aka baiwa Sara lokacin da wannan azzalumin sarki ya so ya ƙwace wa Annabi Ibrahim matarsa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya hannun wannan azzalumin sarki ya dinga kambalewa har sau ɗaya, har sau biyu, har sau uku. Sai ya zamana ya ji tsoro wannan azzalumin sarki ya ɗauki hadiyar wata baiwa ya baiwa matar Annabi Ibrahim. Wannan baiwa sunanta Hajara, wannan baiwa. To Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi sadaka da wannan baiwa ita mai suna Hajara, har ta samu ciki ta haifi Annabi Ismail alayhi salam, wanda ɗan Annabi Ibrahim ne. Alƙur'ani ya faɗi sunan Annabi Ibrahim Da Annabi Ismaila a cikin Alƙur'ani, a cikin annabawan nan guda 25. Har ma magana gina Ka'aba, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai da ya kawo maganar wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ila. Kaga magana ce ta gina ɗaki, ga sunan Annabi Ibrahim, ga sunan Annabi Ismail. To shi wannan ɗa Annabi Ismail alayhi salam ɗa ne ga ita Hajara, wadda Annabi Ibrahim ya zo ya zaunar da su a ainihin wannan kwari na Makka, inda babu gida gaba, babu gida baya, babu wani tsiro wanda yake wanda za a ci abinci a gurin. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta Makka, ana zuwar mata da arzuka ta kowane ɓangare. Abinda nake son kawo a nan, Annabi alaihi salatu wassalam silsilarsa in ka bi tun daga Abdullahi dan Abdulmutallib dan Hashim dan Abdulmanaf, sai ka kai har Adnan. Daga Adnan, daga nan har silsilar tafi zuwa Annabi Ismaila, zuwa Annabi Ibrahim, daga nan har zuwa Annabi Adamu alaihi salam. To abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula da mutanen Misra, ya ce akwai ainihin dangantaka tsakaninsa da mutanen Misra, saboda ita Hajara asalan ‘yar Misra ce, aka ba da hadiya ga Sayyida Sara, Sayyida Sara ta baiwa Annabi Ibrahim ya sadaka da ita, kuma aka samu karuwa, aka samu Annabi Ismail. Ko da yake daga baya ita ma Sayyida Sara ta samu karuwa dan an ba ta ɗa mai suna Ishaqa. Ishaqu annabi ne, ɗan Annabi Ibrahim, shi ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ya haifi waɗannan annabawa. Shi Annabi Yaqub shi yake kiransa Isra'il asalan, wato fassararsa da Larabci Isra'ilu Abdullah kenan, shine Abdullah, shine Isra'il. To saboda haka ɓangaren can Sara ita ma an ba ta ɗa, a kamar yadda muka faɗa, Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi annabawa, a cikinsu akwai Annabi Yusuf, wanda shi Annabi Yusuf dalilin jefa shi a rijiya, kamar yadda Suratu Yusuf ta kawo, aka sayar da shi a Misra, aka sayar da shi a Misra, ta nan da ya zama ministan gona, har ya zama na shi kansa Annabi Yakubu din da matarsa da ƴan uwan Annabi Yusufu sun zo sun dawo Misra, ta nan aka haifi irin su Annabi Musa alayhi salam. Saboda haka ashe kenan manzo Allah da ya ce a kula da Misra, sai ya ce akwai ƴan uwantaka. Ƴan uwantakar maganar familin, wato ɓangaren Saida Hajara yake magana ƴan uwantaka. Sai kuma ya ce akwai surukuntaka tsakanina da mutanen Misra. Wannan muhallin shahidin nake so in kawo, in yi ta'arifin wannan darajar wannan gari da matsayinsa a gurina. Ko da maulidai da gaice-gaice sun yi yawa, to yana daga cikin abin da ya kamata in zo, saboda sun zama yan uwana na kowane ɓangare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Misra akwai surukuntaka tsakanin su da shi, to wace surukuntaka ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya kai matsayin da ya kai a zahiri na annabta, ya yi hijira ya koma Madina, irin kalubalen da ya game da shi, ya samu hadiya daga sarkin Misra a wannan lokaci wanda ake kiransa Muqawqis. Ya ba da hadiyoyi da yawa. A cikin hadiyar da sarkin Misra ya baiwa manzo Allah haddasa wato mace baiwa, sai manzo Allah ya yi sadaka da ita, sunanta Mariya Alqibdiyya, Mariyatul Qibdiyya, yar Misra ce. To wannan Mariya Alqibdiyya ta haifa manzon Allah ɗa guda ɗaya, sunansa Ibrahimul Mu'azzam. Saboda kamar yadda malaman sira kullum muke maimaitawa, ‘'ya'yan manzon Allah guda bakwai ne, tun daga Sayyida Zainab, Sayyida Ruqayya, Sayyida Ummu Kulsum, Sayyida Fatima, sannan akwai Alqasim wanda ake manzon Allah wato alkunya da sunan Alqasim, Abul Qasim ake kira manzon Allah. Sannan akwai At-Tayyib, shi At-Tayyib shine Abdullah, shine At-Tahir. At-Tayyib shine Abdullahi, At-Tayyib shine At-Tahir, suna uku yake ci. To waɗannan ‘'ya'ya guda shida gaba ɗayansu ‘'ya'ya ne na Sayyida Khadija, Allah ya ƙara yarda gare ta. Amma ita Mariyatul Qibtiyya wacce take sadaka ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi sadaka da Hajara, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sadaka da Sayyida Mariyatul Qibtiyya wacce ta haifa wa manzan Allah Ibrahimul Mu'azzam. To wannan nake so mu kalla, Annabi sallallahu alaihi wasallama da yace Misra tana da kima a gurinsa, ga surukuntaka, ga yan uwantaka. To ashe kuwa idan haka ne, Aminu Abubakar mai diwani Tudun Wada, to garin Shiyam shi ma akwai surukuntaka, domin sun bani ya kuma har na zo da jikan nan nasu wannan gari. Saboda haka ga ashe kenan Idan mun zazzagaya gurare garuruwa an je an gabatar musu da maulidi. Maulidin da muke gabatarwa kamar yadda yake kai tsaye ne, muna gabatar da maulidi ne a bisa gwargwadon koyarwar magabatanmu. Ba wani sabon karatu da zamu kawo, a'a, yanda ake wato yi a gidan Shehu Ibrahim Inyass, yanda ake kwatantawa a gidan Shehu Malam Tijjani 'yan mota zangon bare bare, ko irin gidan Shehu Malam Atiku, ko irin gidan Shehu Mai Hula, ko irin gidan Shehu Malam Sani Kafanga, ko irin gidan Malam Uwaisu, ko irin gidan Shehu Malam Ino Madabo. To irin wannan muke bi, ko dai a karanta Faidul Ahmadi, ko a karanci diwani a fassara, ko a karanci zallar tarihi ko makamancin haka. Babu wani sabon karatu da za a kawo. Saboda haka wannan shine muke gabatarwa. Matasa kuma muna jan hankalinsu akan waɗanda suke musulmai 'yan uwa, kuma 'yan tijaniya 'yan uwa, 'yan faira 'yan uwa, mu yi bayani gwargwadon fahimta me ɗariƙar tijaniya, yaya take, me ake a ciki, istighfari ne, salatin annabi ne, la ilaha illallah, kulawa da sallah, kulawa da ganin girman iyaye, neman na kai, mutum ya zama ya amfanar da halitta, shine abin da tijaniya take magana a kai. Sannan zauna da mutane lafiya. In ka zo magana faiba, faiba Shehu Ibrahim a cikin tijaniya take. Abin da ya kira faiba kwaranyan alhairi, sanin Allah ya waita, hadda Qur'ani ta yawaita, haddar hadisai, ilimai, ƴaƴa wadata su wadata a duniya, duk waɗannan yana daga cikin ma'anar faiba. Su wannan shine makasudin ko ina idan mun shiga. Saboda haka Maulan mu Shehu Ibrahim a kasancewarsa masoyin manzan Allah kuma mai yabo ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa shi ma dan a gane da haƙƙin surukuntaka. A wani baiti nasa a cikin Sayrul Qalbi ya ila Mustafa al-Hibbi yake cewa bi Azare bi Kano min okene li kaulakin. Akwai wani baiti nasa ne yace Azare, malamai masu fassara diwani da Shehu Ibrahim yace Azare, Azaran nan da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa akwai ma'ana guda biyu. Akwai Shehu Adamu Azare. Shehu Adamu Azare, Shehu Adamu Azare shehi ne masanin Qur'ani, malami kuma dattijo, wanda ya haɗu da Shehu Malam Tijjani bin Usman, kuma ya ƙaru a lamarin faiba ta ɓangaren Shehu Malam Tijjani bin Usman, ta ɓangaren Shehu Ibrahim. To Shehu Ibrahim ya ce bi Azare, sai fara da nan. Ko kuwa abin da Shehu Ibrahim yake magana da ya ambaci Azare, yana magana Khalifa Muhammadu Sanusi ne na farko, wanda ya hau mulkin Kano a shekara ta 1953, shekara ta 1953, kuma mulkinsa ya zo ƙarshe a shekara ta 1963, shekara ta 1963, shekara 10 ya yi shi Khalifa Muhammadu Sanusi na farko. To da ya yi murabus ɗin nan, ina ya je ya zauna? Ya koma ne wato garin Azare, a can Azare je ya zauna. To Maulana Shehu Ibrahim da ya ambaci Azaren nan, duk da yadda ka fasara, ya kalli Shehu Malam Adamu Azare, ya kalli Khalifa Muhammadu Sanusi, wanda Shehu Malam Tijjani bin Usman yake faɗa a haƙƙinsa, yana cewa a aikin hajji da ya wata ra'iya yake cewa yurafiquhul hajju Sanusi Muhammadun ariqul ula lil mu'minina amiru amiru Kano, lakin lishamil adlihi bi Nigeria fawqal kumatu sariru, aqama kitaballahi baina ibadihi wa sunnatu man lil mustajiri yujuru. Wato wannan wani yabo ne da Maulana Shehu Tijjani bin Usman ya yi Shehu Ibrahim a cikin wato littafin nan na Mirwaku, wato daga Mimiya da Ra'iya da Wawiya da Kafiya. To ya ambaci maganar Khalifa Muhammadu Sanusi, yana cewa Amiru ya fokal kumatu sariru aqama kitaballahi baina ibadihi wa sunnati man lil mustajiri yujiru. Wannan kenan. Idan mun yi magana Shehu Ibrahim ya magana Azare, to me ya faɗa a cikin baitin? Caye bi Azare bi Kano. Da ya faɗa Azare sai ka magana Kano kuma. Daman ya yi magana akan mutanen Kano saboda rusukinsu a cikin lamarin ƙaunar manzan Allah, da rusukinsu a cikin lamarin ɗariƙar Tijjaniya, da rusukinsu a cikin lamarin Faiba Ibrahimiyya. Yana cewa ahlu Kano Jazahumur rahmanu khairal jazai fa humul ikhwanu qad sharibu min faidati Tijani wa qad shuqu bi akbar al-kisani tamassaku bi zahiri shari'a ma al-fana shu'unuhum badi'a. To ya ambaci Kano a cikin wancan baiti, sannan sai ya ce bi Azare bi Kano, sai ya ce min Okene, shine muhallin shahid da nake son kawo. Da ya ambaci Azare, ya ambaci Kano, a cikin baitin bai gama ba sai ya ambaci Okene. Okene garin kadiminsa ne, wato Sarki Abdulmalik Atta, wanda shine wato mahaifin Saida Balkisu, wato mahaifin Saida Balkisu. Wannan Saida Balkisu ita ce ta haifi wato Saida Ummu Hani, ga ta nan a raye, matar Saidi Usman Bashir Zunnuraini, mahaifiyar Saidi Ali. To saboda haka Shehu Ibrahim ya ambatar mana garin Okene, garin sarkansa ne. To don kuwa Shehu Ibrahim ya yi mana haka, kuma ya yi kowane da manzon Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi garin sarkansa shi Sayyidina Rasulullahi. To dama shi Shehu Ibrahim koyi yake da manzon Allah, yana iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. To wajibi ne Aminu Abubakar ya ambaci garin Shiyam a cikin program ɗinsa a rayuwarsa, saboda wata rana sai labari, wata rana da ni da ku duk ba mana, har masu jin duk ba mana. Kuma yanzu irin abin da Shehu Tijjani suka aikata, kaga ba sa duniya, amma aikin yana nan, Allah ya jibinci lamarinsu. Aikin da duk waɗannan shanai suka yi, Allah ya wanzar da lamarinsu. Kuma wanda yake ya assasa wannan maulidi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shine Sheikh Malam Musa, ko sunansa kenan, da shi da abokan aikinsa. To Allah ya jaddada masa rahama, wanda yana zuwa har Kaulaha. Dan a wani lokaci da na zo a nan, duk da yake ni kaɗai na zo a lokacin, ba da abokan rakiya ba, a lokacin ma ya dawo daga Kaulaha ne. Saboda haka kaga ashe kenan yana kai kawo. To idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya raya wannan zama, ya jibinci lamarin daga yanzu mamaki lamarin Allah ne. Shi abin da ake nema bawa yayi, duk abin da bawa zai yi, yayi dan zatin Allah. Idan bawa yayi abu dan zatin Allah, to Allah yana nan. Allah shine alhayyul ladzi la yamutu. Duk abin da bawa zai yi dan zatin Allah, Allah sai ya jibinci lamari. Ina fata, ina raja'i a gurin Allah, albarkar manzo Allah, wannan maulidi da ake a garin Shiyam ya ninninka, ya ninninka, ya faka, ya faka, ya faka, alfarmar sayyidina Rasulullahi. To ko tunda muna son ya ninninka ya faka, to za mu dinga neman albarka ta cikin littattafan nan da ake karantawa a gidajen magabata, wanda daman dai ana yi, to sai zamana mun daɗa asasawa inda rayuwa duk sanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mu, ko a taɓa irin wannan littafi na Faidul Ahmadi ko kuma makamancinsa, kamar irin fassarar diwani ko makamancin. Saboda haka yan uwa, ba dogon lokaci za mu ja ba, ba za mu wuce ƙarfe 10 ba insha Allah, saboda muna da maulidi a cikin gari. Allah ya tabbatar da alhairi a wannan gari na Shiyam, Allah ya kawo arziki da wamamme, Allah ya ƙara ba da zaman lafiya. Waɗanda muka rasa su a cikin wannan gari, Allah ya jaddada musu rama alfarman manzon Allah. To a gurguje yan uwa, littafin Faidul Ahmadi littafi ne na Maulana Shehu Ibrahim. Idan mun yi mulahaza cikin abin da Shehu Ibrahim ya kawo cikin littafin, duk da ba daga wato A to Z ɗinsa za mu duba ba a yanzu, ko kuma nassan da nassan, amma akwai wasu abubuwa da muka yi summarizing ɗinsu, muka yi talhisin su a irin gundarin abin da Shehu Ibrahim ya tattauna da mu a cikin littafin Faidul Ahmadi. Da farko dai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya kawo bismillah, wanda ya ta bismillah ɗin nan kamar yadda muke faɗa a kullum, asarari ne na Ubangiji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato ita bismillahi ma iyaka iyanan iyaka bismillah da ita Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsayar da annabi Nuhu a cikin wannan jirgin ruwa da ya kera wannan jirgin ruwa, shekararsa 950 yana kiran mutane, amma suka bijire. Sai mutane huɗu ne suka yi imani da annabi Nuhu, ko mutane 40, ƙarshen lissafi mutane 80. Amma a ƙarshe dai Allah ya tsamar da annabi Nuhu da muminan zamaninsa. Abin da yake total ko giya ko birki na wannan jirgin ruwa, Allah ta yi wa ƙalar kabu fiha, wa ƙalar kabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha. Iyaka tafiyar ta da tsayawarta bismillah. Haka Allah da ya ba Annabi Suleiman mulkin duniya gaba ɗaya, ya ba shi mulkin aljanu da tsuntsaye. Allah mamallaki na gaske ya so ya bayyanar da halittar halitta, Sai ya ƙagi hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga haskensa, ya tsagi hasken manzon Allah. Wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fazal arshu mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsagi hasken manzon Allah daga haskensa. Kullum a yadda muke faɗa mun zo karatun littafin Faidal Ahmadi, asalin haske dai Allah. Allah shine haske. Kuma ya ce Allahu nuru samawati wal ardi mathal nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja الزجاجة كأنه كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره وتنوره نور الله هو محمد رسول الله. Dabbi inda ka je Muhammadu Nur ana nufin Muhammadu Rasulullah kenan, sunan manzon Allah ne. Sai da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzon Allah haske, dan ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayyana gaskiya da ƙarya, shine Alqur'ani. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine haske bayan maganar hasken Allah, kuma abin da ya bauta wa Allah shine hasken manzon Allah. Domin Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin diwaninsa, fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal asalabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal asalabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. Wato fa awwalu khalqillah, farkon halittar Allah, nuru Muhammadin shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa halal asalabil ladina qad salamu, kuma hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sassauka cikin tsatsannin waɗanda suka sallama wa Allah. Saboda haka dai abinda muke so mu kawo maganar hasken manzon Allah ta cikinsa Allah ya yi halittun komai, shine abinda muke karanta a cikin Jawharatul Kamal, nurul akwanil mutakawwinatul adami sahibul haqqir rabbani. Shi manzon Allah shine nurul akwan, hasken dukkanin kaunu. Duk abin da ba Allah ba to ta hasken manzon Allah aka samar da shi. Yayi kyau jayidan. Saboda haka Allah da ya so samar da halitta sai ya ƙagi wannan haske, tsage hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin hijabai, tun kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske ya zama ginshike na haske yana tasbihi ga Allah tun kafin abin da ake kira durra, wato lu'ul anya kenan, tun kafin maganar kursiyu da shekara 200,000. An karɓi hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskar Sayyidina Aliyu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai da ƙasai kafin halittar al'arshi, kafin halittar hijabai, kafin halittar wuta, kafin halittar aljanna, kafin halittar duniya da lahira, da dukkanin ma kafin halittar sauran annabawa da shekara 624,000. Daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Mun shiga cikin wannan littafi na Faidal Ahmadi, ya kai mai sauraron mu, ya kai mai kallon mu, ya kai wanda zai ji mu nan gaba. Hijaban nan guda 12 da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta. Hijabin farko sunansa hijabin kudura, na biyu sunansa hijabul azama, na uku sunansa hijabul minna, na huɗu sunansa hijabul rahama, na biyar sunansa hijabul sa'ada, na shida sunansa hijabul karama, na bakwai sunansa hijabul manzila, na takwas sunansa hijabul hidaya, na tara sunansa hijabul nubuwa, na 10 sunansa hijabul rufi'a, na 11 sunansa hijabul da'a, na 12 sunansa hijabul shafa'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da manzon Allah, ma'ana kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama haske, wato ya zaunar da shi a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi, ma'ana ya zaunar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin irin waɗannan hijabai. Shekara 12,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabul kudura yana tasbihi ga Allah da tasbihin da ya dace ga Allah. A cikin hijabul azama hasken manzon Allah ya shekara 11,000 yana tasbihi ga Allah. A cikin hijabul minna hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 10,000 yana tasbihi ga Allah. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi ga Allah. A cikin hijabul sa'ada Shekara 8,000, a cikin hijabul karama shekara 7,000, a cikin hijabul manzila shekara 6,000, a cikin hijabul hidaya shekara 5,000, a cikin hijabul nubuwa shekara 4,000, a cikin hijabul rufi'a shekara 3,000, a cikin hijabul da'a shekara 2,000, a cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 hasken manzon Allah yi. Shine inda Shehu Ibrahim zaka ji yana cewa laqad abadal maula wa ma samma abidin suwahu. Allah sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Allah a lokacin babu wani mai ibada sai manzon Allah, wa ma samma shay'un, ba wani mai ibada ga Allah. Laqad abadal maula wa ma samma abidun, ba wani mai ibada a irin wannan yanayi siwahun ba manzon Allah ba. Fa min anwarihi al-arshi wal falak, daga hasaken manzon Allah ne hasken al'arshi da falaki. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi, sai Abbas dan Abdul Muttalib babban manzon Allah ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ina so in yabe ka. Manzon Allah ya ce ka yabe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ko Allah kada ya sama gora-gora, ko kada Allah ya sama tuntuɓen harshe. Sai Abbas dan Abdul Muttalib ya yabe manzon Allah da wata kasida wadda muna karanta ta kullum, amma yanzu lokaci yana kallon mu ne. Amma matsalar inta min qabli hatif ta fi walali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu thumma habbat al-bilad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu mudaharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasara wa ahlahu al-gharaqu wa ratana al-khalil muktataman tajulu fiha falasta tahtariqu tunqalu min salabin ila rahimin idza mada alamun ba da dabaqu hatta tawabaituka al-muhaymin min khindfa aliyata tahannuqu wa anta lamma wulidta asharaqat al-ardu wa ba'at bi nurika al-ufuq wa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul ar-rashad nahtariqu. Wannan shine abin da kasida take faɗa wa Abbas dan Abdul Muttalib ya bi manzon Allah. Shehu Ibrahim ya kawo su baitoci guda biyu na lisanin dini Ibn al-Khatib al-Andalusi, inda yake cewa a yaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya Mustafa min qabli nishati adamin wal kaunu lam tuftah lahu aghlaqu ayaru makhluqun sana'aka ba'da ma asana ala akhlaqika akhlaqu. To wannan baitoci shi ma na Ibn al-Khatib ne. Daga nan a cikin wannan littafi ne na Faidul Ahmadi, Shehu Ibrahim ya ce to ni ma sai na ga ya dace in yabi manzon Allah, sai ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu baitoci. Ba matsalar in baitocin da Shehu Ibrahim ya yabi manzon Allah yake cewa abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya khaira manyan tabiyal awahu. Yayi dogwayen baitoci ƙwarai da gaske, musamman ga samari waɗanda suke hawa social media. In sun bi shafukan da muka gaya za su samu a cikin garuruwan da muke shiga akwai inda mun samu dama mun fassare Faidul Ahmadi daga farko zuwa ƙarshe insha Allah. To a cikin Faidul Ahmadi ne a nan Shekul Islam ya kawo salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A cikin Maulana Shehu Ibrahim yake cewa an rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna zaune da Sayyidina Umar dan Khattab, sai yake cewa ya Umaru, shin kai ka san ni kowaye kuwa? Ka san ni kowaye kuwa? Ai sanin hakikanin manzon Allah sai Allah. Ya sanin hakikanin manzon Allah Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi. Domin shi Shehu Ibrahim, wato rayuwar Shehu Ibrahim ya nuna wa al'umma girman manzon Allah. Lamarin Shehu Ibrahim gaba ɗaya al'amari ne na ganin kimar Sayyidina Rasulullah. A karantar da mu, a karantar da kai, a karantar da mu sira, a karantar da mu halayya ta manzon Allah. Sai ne Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya sai sai Allah. Sai na Umar da ya ce ya Rasulullahi ban saka ba, sai ya ce to ni ne wanda Allah ya halitta haske na. Gurguje a cikin wannan karatu na Faidul Ahmadi, Sayyidina Jabir ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da Allah ya halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabinka kuma tsare hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An dawo da shi ma dan yatsan Annabi Adamu manoni na dama. Allah ya tsare hasken manzo Allah daga Annabi Adamu zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idrisu zuwa annabi Nuhu zuwa annabi Hudu zuwa Annabi Ibrahim har zuwa annabi Isma'ila zuwa tsarkakan mahaifa tsarkaka. Babu wata mahaifiya ko mahaifi wanda za a ce manzo Allah ya biyo ta tsatson su ko mahaifa Sai tsarkakakku Allah ya tsarkake, har dai zuwa ga Sayyidi Abdullahi dan Abdul Muttalib. Hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kekelawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. Wata rana yayi mafarki ya ga sarƙoƙi guda huɗu, ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya kan Ka'aba, ɗaya ta zama fara wato koriyar bishiya da ganye liblib. Ahalin gabas da yamma suna jin inuwa da wannan bishiya. Da gari ya waye sai dai Abdullahi yake tambayar masu fasar mafarki, suka ce kai ne wanda zaka haifi annabin ƙarshen zamani. To haka dai al'amarin ya kasance, mataye da yawa sun yi raja'in Abdullahi dan Abdulmutallib ya aure su, har ma wata Bayahudiya wadda ta karanci Attaura ta ga wannan alama ta mahaifin manzo Allah yana ɗauke da sirrin manzo Allah, ta ce ya afka gare ta za ta bashi raƙumi 100. Ya ce a'a, dan aikata wannan gara na mutu. Da yana kare mutuncinsa ne da addininsa, ya ke nema na da wannan. To ana nan dai a kwana tashi, shi mahaifin manzo Allah ya gaya mahaifiyarsa wadda ake kira Fadima, domin kakar manzon Allah ta wajen mahaifi sunanta Fadima, haka nan kakarsa ta wajen mahaifiya, haka nan marƙiyarsa mahaifiyarsa yana Ali Fadima binti Asad, sannan yarsa yana da fawaid da yawa sai da Rasulullah. Shi dai wannan mahaifi na manzo Allah ya gaya mahaifiyarsa a nema masa wato ɗaya mafi karamci da girma, aka cigi ta cikin 'ya'yan Larabawa Qurayshawa. Sai bai na uku sanda ne ɗaya ta je ita ce Asiya, wannan mata da ta ba da kariya ga Annabi Musa lokacin da yana jariri, wannan mumina wadda ta yi zamani da Fir'auna la'anatullahi alaihi, amma ita mumina ce, ita ce sunanta Asiya. Ɗaya kuma sunanta Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Rago kuma hurul ini ne wurin da suka zo karɓar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da Amina tace ta ga farin dibaji fari daga sama an shimfiɗa shi, sannan ta ga mazaje sun yi kama da kamar su mala'iku ne. Ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakin ta, bakunan tsuntsaye na zuma razu.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarakul muzur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habibul farihul masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'ul zahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
To kamar yadda muka ce za mu karkare ne iya ƙarfe 10, kuma alhamdulillah ya ci Allah ya albarkar wannan gari, garin Shiyam, gari na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan guri ne na istijaba, Allah ya biya mana dukkanin muradunmu.
Mana abin da ya dame mu, ƙaramin sa da babban na zahiri da na baɗini, na yanzu da na nan gaba. Allah ya ji kan magabatan mu, kowa da nasa wanda ya rufa na kusa da nesa, Allah ya ji kan Allah ka ji kan dukkan ƴan uwan mu musulmi baki ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam ila yau mina hada.
Malam yana yin abun ne dan kamar da aka faɗa husnul zanni bi ibadillah, dan ya samu lada. Mu masoya ne tsakaninmu da shi, Allah ne ya san tsakaninmu da shi, Allah saka masa alkhairi. Inda ya sauka ya zauna a wurin, in kun ga alkhairin da ya sauka a garin, a wurin Tudun Wada, to ba za ku yi mamakin cewar duk abin da na faɗa ɗin nan ba. Kafin ya sauka ya huda wurin, to Allah ne ya san abin da ke wurin. Amma yanzu banda Allah da manzansa ba komai a wurin. To Allah saka masa alkhairi, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya sa Allah ya ƙara.